Rahmanir Rahim. Nur Albi. Babi na 19. Ita ma shi take kallon ganin irin yadda yake sakar mata mayan kallo. Ta limshe fararen idanuwanta a hankali tana ƙoƙarin janye hannunta daga jikinsa. Ya kuma janyo ta a hankali ya kai bakinsa kunnenta. Ya sakar mata wani masifaffen numfashi mai ɗumi kafin a hankali ya furta, "Kar ki tafi, I want to keep staring at you while eating." Tashi duka tsigar jikinta suka yi, ta ɗago cikin mutuwar jiki ta kalle sa da idanuwanta cikin nasa. Idan tana ƙoƙarin ɗauke idanuwanta ya cira ta sama lokaci ɗaya tare da ɗora ta akan dining ɗin. Ya kamo fuskar ta ya haɗa bakinsa da nata, yana ba ta wani irin deep kiss da ya sa ta ƙanƙame ƙugunsa tana rufe idanuwanta. Wahalar ce saboda jikinta da ya gama ɗaukar ɗumi lokaci ɗaya. Yanda yake kissing nata ya sa ta fara maida masa, hakan ya sake ɗumama yanayin nasu. Tuni plate da cups ɗin da ke kan dining ɗin suka watso su ƙasa, suna wani irin gegetaccen romancing. Rigar jikinta ya fincike ya wurgar ya yi wa farar bra ɗinta wani mayan kallo. Ganin irin kallon da yake mata yana kai hannu kan bra ɗinta ya sa ta riƙe hannunsa a hankali jiki a mace ta ɗago ta kalle sa. Tana mai da hannuwansa bayanta don ya rungume ta a hankali ta buɗe baki ta ce, "Mom za ta iya dawowa any moment." Bakinta ya kalla da ke maganar cikin yanayi na tsananin kewarta ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauke ta kai tsaye ya fito da ita, gabanta na faɗuwa da sauri ta kalle sa tana tsoron Mom ta gansa a haka. Amma ko a jikinsa, don ko baya cikin mazan da ke shakka bare tsoron macen da ita ce a ƙarƙashinsa ba shi ne a ƙarƙashinta ba. Sama ya haye da ita tare da shigewa falonsa ya rufo ƙofar. Tun a falon ya bincike bra ɗinta da ta gama tsola idonsa, ya yi wurgi da ita a nan suka shige bedroom ɗinsa. Cikin tsananin kewar juna ya fara juya da sauransa tana sakar masa ko'ina a jikinta, musamman da yake sun saba da wani irin gegetaccen romance mai shegen zafi. Don haka sai da suka gama haukata ɗakin kafin suka faɗa gado don sauran aikin. Cindi da ko'ina jikinta ke rawa da abin da idanuwanta suka zo suka ganar mata. Da ta dawo kawo madarar Lelan, da sauri ta ƙarasa dining room ɗin bayan ta ga fitar su. Ta fara tattara kayan da duk suka yi watsi da su daga kan dining ɗin. Saboda kar MS Na'ima ta fito ta gani, saboda ko yaya ne ba ta son Lelan ta shiga matsala. Fes ta kwashe kayan da suka farfashe na cups da plate ta kai kicin ta zuba a shara. Ta dawo ta sake jera wasu ta gyara gurin kamar babu abin da ya faru. Ta ɗauke rigar jikin Lelan da ke ƙasa a yage ta yi ɗakinta ta kai mata ta dawo ta saɗaɗe ta koma ɗakinta. Mamaki da tsoron al'amarin na kama ta, haka ma wasu tunanin abubuwan da suka faru tun kwanaki da daɗewa na dawo mata. Da yanda Sa ɗin yake shiga ɗakin Lelan lokacin da ta yi rashin lafiya da kuma ciwon sa Lelan ta taɓa yi har aka yi mata ɗinki lokacin kenan. Saboda yanda suka kwana biyu ba su haɗu ba ya sa ba ƙaramar gurzuwa ta yi ba. Don haka jikinta ba wani ƙwari ta yi wanka ta fito ɗaure da babban towel ɗinsa. Yana zaune yana kallon ta cikin towel ɗinsa, gashinta na tsiyayar ruwa suna gangarowa daga kanta suna bi wuyanta zuwa kan ƙirjinta da haskensa ke sake ɗaukar hankalinsa. Musamman ganin kamar ba sun sake cikowa. Gyara ɗakin ta yi saboda yadda ya hargitse, tana gamawa ta fito falo ta ɗauki bra ɗinta ta saka. Ta dawo ɗakinsa da kansa ya sanya mata farar rigarsa ta fito gabanta na faɗuwa. Hannunsa na riƙe da nata har suka gama saukowa. Ba kowa a falon, ta zara hannunta ta nufi ɗakinta, ta zara rigarsa da ke jikinta ta ijiye cikin closet. Ta sako wasu riga da wandon barci farare, ta sako hula mai kauri a kanta. Saboda sanyin gashinta kar ya bayyana, ta fito saboda yunwa take ji. Tana fitowa yana zaune falon, ya ce ta je ta kira MS Na'ima su ci abincin. Tana juyawa zuwa ɗakin mom ɗin ya bi ta da wani irin kallo, kayan baccin nata na kuma ɗaukar hankalinsa. Ya ɗauke idanuwansa a hankali daga kallonta cikin wani yanayi na kamewa don komai zai iya faruwa. Ko da ta je ɗakin mom kiran nata tana zaune gaban mirror, ta gamo sabon wanka ta saka wata doguwar English gown red ta yi 'yar kwalliya kaɗan da red lipstick sai fesa turare take yi. Dakatawa Lelan ta yi tare da rufe ido a hankali ta sauke numfashi tare da ajiyar zuciya a sirrance. Ta danne wa zuciyarta jin kowane irin yanayi akan hakan kafin ta buɗe ido tana kallon mom ɗin ta ce, "Mom, Abba na jira har yanzu ba mu ci abincin ba." Wani juyowa mom ɗin ta yi cikin tsananin farin ciki da mamaki ta ce, "Turaki bai ci abincin ba har yanzu ni ya tsaya jira?" Wani numfashi Lela ta kuma ja a ɓoye kafin ta ce, "Eh, ke yake jira." Murmushi ta sake tare da tasowa cikin farin ciki ba tare da ta lura da sauyin kayan jikin Lelan ba.
Bare damuwa suka fito, kowace ƙamshinta daban yana tashi a hankali saboda mahaukatan designer turarukan da suke amfani da su masu tsada. Suna fitowa ƙamshin Valentino hancinsa ya fara shaƙa a natse, saboda shi ne turaren da ya gama kama ta daga kayanta. Ɗagowa ya a natse da mayan idanuwansa yana shirin sauke su a kanta, ƙamshin Dior ma na MS Na'ima ya shiga hancinsa. Ya yi musu kallo ɗaya lokacin da suke nufo sa cikin kalolin kayan da ya fi so ga mace. Laila farare, mom ɗin kuma red. Miƙewa ya tun kafin su iso ganin irin kallon mom ɗin ke masa cikin washe baki. Laila kuma kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai, lura da mom ɗin za ta iya kama hannuwansa ko rungumarsa a gabanta. Shi ma lura da hakan ya sa shi wucewa gaba kafin ta ƙaraso gurinsa, ya yi gaba suka bi bayansa. Daga Lailan har shi sun yi mamakin gadon dining room ɗin a gyare, don sai a lokacin ta tuna da yadda suka hargitsa gurin gabaki ɗaya kafin su bar sa. Satar kallonsa ta don kuwa da a ce a yanda suka bar sa suka tadda su mom sai ta tada gidan da hayaniyar sai an faɗa mata wanda ya yi wannan ɓarnar. Amma ganin ko kallonta ya ƙi sake yi alamar ko a jikinsa ko da ta tadda gurin a hargitse ya sa ta dannewa tana godewa ko ma waye ya gyara gurin. Duk da ta san ba zai wuce Cindi ba. Zaunawa suka yi cin abincin, farin ciki ya hana Mom Na'ima cin abincin. A natse sai surutu take zubawa na bayyana yadda take jin sa a ranta. Duk da ba fili ta fito tana faɗa ba, kawai cikin kissarta da ta ganin Turakin bai da kowa cikin ransa bayan ita, saboda ta jiyar da shi zaƙin zumarta. Shiru Laila ta yi tana cin abincinta cikin natsuwa, sai da mom ɗin ta yi maganar ba sa buƙatar ƙarin kowa a rayuwarsa, su kaɗai a haka sun isa happy family, musamman idan kafin a yi wa Lailan aure sun samu wata ƙaruwar. Ta ɗago ta kalle sa, shi ma ita ya kalla yana ɗaukar kwaf ɗin green tea ya kai bakinsa. Sauke kai tai tana ci gaba da cin abincinta, cikin ta natsuwa da sauraron mom ɗin. Madararta ta ɗauka tana sha a hankali, sai ta ji idanuwan suna yawo a kanta. Ta aje kwaf ɗin a hankali tare da ɗagowa ta fara kallon mom da ke cin macaroni salad zalla, ta ga idon tana kan abincin da take ci. Ta ɗago da idonta ta kalle sa da ido, ya kalli buttons ɗin gaban rigarta da ke buɗe daga sama. Gashi ta cire bra don shirin barci ne tai, tana komawa busar da kanta kawai za ta yi ta kwanta. Irin kallon da yake wa gaban rigar tata ya sa ta hiɗiye madarar da ke bakinta da ƙyar. Tare da sake satar kallon mom da har lokacin idon ta bai kansu da ido ta yi masa rauro da ido ya daina kalla. Ganin mom ta ɗago kuma har lokacin idon suna kanta, ta miƙe tsaye tare da ɗaukar kwaf ɗin madararta tana cewa, "Good night mom, zan je na kwanta, inda ina da school gobe." Har ta kusa ƙofa ta dakata tare da juyowa a hankali ta kalli cikin idanuwansa da ke kanta, a hankali ta furta, "Good night, Abba." Ɗauke ido ya a kanta, wani siririn murmushi na kubce masa. Sai dai a natse ya sake sa kaɗan tare da ci gaba da shan tea ɗinsa, yana mai da kallonsa kan MS Na'ima da ke masa wata maganar. Ɗaukanta saboda murnar Laila ta ba su guri ne ya saki tsadaddan murmushinsa mai haukata ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Laila na isa ɗakin ta kuwa zara hular kanta ta ita ma da murmushi kan fuskarta, ta nufi hand dryer ta kunna ta busar da gashinta. Tare da saka socks ta nufi gadonta, tana hawa ta hangi rigarta da suka watsar a dining room ajiye kan sofa da ke kusa da gadonta. Ta kai hannu da sauri ta ɗauka ta kalla da kyau, tana jin wata irin kunyar Cindi mai tsanani na shigarta. Saboda hakan ya tabbatar mata da Cindi ce ta gyara dining room ɗin. Ta kuma kawo mata rigar ta ɗaki, kuma ta tabbatar da akwai yiwuwar Cindin ta gansu da Abban kenan. Rintsa ido ta yi tana cewa, "Sorry Cindi, kin ga abin da bai kamata ki gani ba, na san kuma ba za ki faɗa wa kowa ba." Kwantawa ta yi tare da addu'a, take barci ya ɗauke ta saboda gajiya da ciwon jikin da take ji. Washe gari bata tsaya breakfast ba, ta shirya cikin black kaya da farar riga da ta ɗora a kai, sai scarf da ƙatuwar cold jacket, saboda haka nan take jin sanyi sosai cikin jikinta. Lipstick ɗin bakinta yanda ya zauna daram da eyeliner ɗinta za ka ɗauka a hakan za su zauna ba za su goge ba. Musamman yadda fuskar take glowing kamar wadda ta yi makeup, amma sam ba ta wani makeup, iyakacinta lipstick da eyeliner. Su ma dan kamar ta san sun fi komai yi mata kyau ne. Ƙamshinta ya sa Cindi da ke kicin tana aiki ɗagowa suka haɗa ido, ta lumshe ido tare da sakin ajiyar zuciya. Saboda ba za ta iya goge abin da ya riga ya faru ba, don haka ta kalli Cindin kai tsaye ta ce, "Na gode." Gyaɗa kai Cindi ta yi kawai tare da nuna wa Lailan breakfast da ta kusa kammalawa ta ce, "The breakfast will be ready in 10 minutes." "No Cindi, I can't wait. I'm late for my school already." Madara kawai ta karɓa ta sha ta fice, tana fiddo key ɗin motar ta daga handbag ɗinta ta fice.
Sai yamma ta dawo gida, ta shige ta tuɓe ta yi wanka a ɗaki. Cindi ta kawo mata noodles da ta saka ta dafa mata, ta ci ta kwanta saboda bacci da take masifar ji. Da daddare har sun fara cin abinci ta fito ta nufi ɗakin cin abincin sanye da riga da wando masu kauri na barci. Saboda sanyi take ji har da socks ta sanya. Kallon fuskar ta mom ta yi lokacin da take gaida su, ta ja kujera ta zauna. Cikin kulawa ta ce, "Laila, lafiyar ki kuwa? Kayan sanyi da daren nan har da socks." Limshe ido ta yi a hankali ta ce, "Sanyi nake ji, mom." "To lafiya ƙalau kike kuwa?" "Yes mom, kawai gajiyar school ne." Yana jin sa amma bai ɗago ba, bai kuma daina cin abincinsa ba. Ƙarshe dai miƙewa ya fice daga ɗakin ya bar su. Sun jima gurin cin abincin ita da mom da ke ta mata zance daban-daban har suka gama suka fito. Mom ɗin ta wuce ɗakinta, ita ma ta wuce nata. Tana shiga ɗakinta ta rufe ƙofar tare da nufar toilet don yin brush. Tana cikin yin brush sai ji ta yi an rungumo da ta baya tare da ɗora kansa kan kafaɗarta. Yana kallon fuskarta ta cikin madubi da idanuwansa da suka kashe jikinta daga brush ɗin da take. Ta zuba masa ido ta cikin madubin, ita ma tana kallon yadda shi ma yake kallon ta. A hankali ya ɗago hannunsa ɗaya ya kai kan hannunta da ta tsaya daga brush ɗin tana kallon sa. Ya fara yi mata brush ɗin a hankali yana magana cikin kunnenta wadda ita kaɗai ta san me yake faɗa. Sai dai wani irin murmushi da kunya ne suka rufe ta lokaci ɗaya tare da wata muguwar ƙaunarsa da ta gama cika ta tun kwanaki. Yanda yake ci gaba da magana cikin kunnenta da ƙaramin sauti mai tafe da wani sassanyen numfashi mai ɗumi zuwa cikin kunnenta ya sa ta juyowa ga baki ɗaya tana kallon sa. Ya ɗebo ruwa yana wanke mata baki yana binta da kallo. Yanda take wanke bakin cikin wani salo kamar ba ta son yi ya sa shi janyo ta ya matsa jikinsa yana kallon fuskar ta ya ce, "Are you testing my patience?" Wani murmushi ta sake tana masa wani irin kallo ta ce, "Why will I do that?" Ɗan juyar da kai yayi yana sake wani ƙayataccen murmushi, ya kai hannu ya fara zara band ɗin da ke ɗaure da gashinta. Ya jefar yana nufar kunnenta da wata sabuwar murya ya furta, "Ban sani ba, zan gwada ne na gani." Maganarsa ta sa ta juyar da kanta a hankali, gefen fuskar ta ya shafa wuyansa. Ya sake matse ta jikin bangon toilet ɗin yana shinshinar gashin kanta da ke ƙamshin turare. Yanda yake shinshina ta ya sa da tsigar jikinta tashi. Ta ƙanƙame sa tana ƙoƙarin kallon sa, ya cira ta ya ɗora a kan inda ta gama brush ya fara yamutsa ta. Ɗakin suka dawo inda suka ci gaba da abin da suka fara toilet ɗin. Wannan karan da yake sun riga sun yi sabo da yadda suke gurzar juna, ba ƙaramin ɗumi komai ya ɗauka ba kafin suka samu natsuwa. Tana yin wanka ta kwanta barci ya ɗauke ta a jikinsa. Take sai da barcinta ya yi nisa sosai kafin ya yi wankan shi ma lokacin dare ya yi sosai. Ya nufi ofis ɗinsa na cikin gidan ya ɗauko iPad ɗinsa da wasu abubuwan da zai yi aiki da su bayan asuba ya dawo ciki ya haye sama. Yana shiga bedroom ɗinsa ya tadda MS Na'ima kwance kan gadonsa, tuni ta yi barci, sai dai shigowarsa ya sa ta farkawa saboda da tunanin inda ya je baccin ya ɗauke ta. Kallonsa take cikin ɗan mamaki da bacci a idonta, sai idonta ya sauka a hannunsa. Ganin abin da ke hannunsa ya sa ta komawa ta kwanta ba tare da ta ce komai ba, saboda iPad da takardun hannunsa sun nuna daga ofis ɗinsa na cikin gida yake. Aje kayan hannunsa ya yi ɗauko Red Bull drinks ya zauna a sofa yana sha a natse. Idanuwansa a lumshe. Washegari da ƙyar ta yi shirin makaranta ta fice don kamar har da zazzaɓi take ji na gajiya. Haka dai ta lallaɓa ta wuni a school ɗin, daga can ta wuce gidansu Sofiya, a can suka ƙarasa wunin sai dare ta dawo gida. Tana dawowa wanka kawai ta yi ta kwanta sai barci. Washegari da safe tana tashi ta ga text ɗinsa ya yi tafiya. Daga school yau ma gidansu Safiya suka wuce saboda mom tana tafiya ita ma ta yi tafiya zuwa Dubai, za su haɗu da Hajiya Zinat a can su yi wani siyayyar kayan kasuwancinsu. Don haka gidan ita kaɗai ke kaɗaici sai su Cindi da ke ɗebe mata kewa. Da su Anna da babu ranar da ba sa waya. Anta Sa'ada kuwa sun saka rana za su sake zuwa dubo abbansu, an ce ya samu sauƙi sosai. Ana tada shi ya zauna yana ganin kowa, magana da sauran motsa jiki sosai ya rage. Don haka ta matsu ta je ta gansa, don haka tana waya da Abba Turakin bayan isarsa Australia ta sanar masa tana son zuwa dubo abbanta. Za ta siya tiket, ya ce ta jira kwana 2 zai yi ya dawo. Mom kuwa da ta buga ta sanar mata za ta duba abbanta hanawa ta kai tsaye saboda ba ta ƙaunar yawan tafiyar Lailan yanzu. Don kada ta samu wanda za ta fara soyayya da shi ba tare da manufarta a kanta ta gama cika ba. Na cewa Laila ta yi da roƙonta amma mom ɗin ta ƙi, haka ta haƙura washe ba za ta zo ba.
Sai ga shi A. Abdul ya zo ya ɗauke ta suka nufi airport, ba su ɓata ko awa 2 ba suka bi flight. Ko da suka isa ta yi mamakin samun Turakin ma garin already, don haka ranar ba ta samu zuwa asibiti dubo abbanta ba. Saboda zafin jiki na zazzaɓin tafiya da ke son kama ta, sai washegari suka tafi. Lokacin Abban na barci, Momi kuwa tun kafin su iso ta bar asibitin da ta ji labarin zuwansu, daga Sa'ada wadda bata iso ba tukunna sai gobe ko jibi insha Allah. Suna dawowa tun a mota jikinta da ya yi sanyin rashin ganin Momi ya ƙara ɗaukar zafi. Da haka suna dawowa gida abinci ma da ƙyar ta ci ta yi sallah ta kwanta barci ya ɗauke ta. Washegari lafiya ƙalau ta tashi da ƙarfinta ba zazzaɓi ko wani ciwon jiki, don haka wanka ta fara yi ta fito sanye da bathrobe kanta a ɗaure da ƙaramin towel. Jikinta da ya ƙara haske sosai sai wani ɗaukar ido yake, musamman 'yar kyakkyawar fuskarta. Zaune yake yana amsa waya sanye da fararen kaya, ta fito tana tafiya cikin wani yanayi na ɗaukar hankalinsa. Ya miƙa mata hannu ɗaya yana kallon gaban rigar wankan da bata rufe duka ba. Maimakon ta kama hannun nasa, ƙoƙarin wuce sa take yi ya kamo hannunta. Tare da janyo ta kansa da ɗan ƙarfi har sai da ta saki wani siririn ihu cikin kunnensa da ya sanya shi kusan ɗauke wuta daga wayar da yake. A can ɓangaren Anna kuwa da ke waya da shi kunnuwanta suka jiyo mata ihun duk da babu sauti sosai. Shiru ta yi tsawon saƙon tana nazarin ta san Na'ima na Dubai. Kasa shiru ta yi saboda zuciya irin ta uwa za ta fi kowa baƙin ciki da takaicin a ce Turakin na wata hulɗa da mata. Kuma a daidai wannan lokacin ta san bai isa fita aiki ba. Don haka cikin natsuwa ta so tambayar sa muryar wadda ta ji, sai Lailan ta yi wani jiyo a jikinsa tana ƙoƙarin tashi ƙirjinta ya manne da nasa. Sosai take ya kashe wayar, don ko Annan za ta iya jin abin da bai kamata ba. Yana kashe wayar ya yi switching nata off baki ɗaya ya ijiye gefe yana kama tafukan hannayenta da ke da ɗan sanyi. Ya matsa a hankali tare da ɗagowa ya kalli fuskarta da tamkar fuskar Zainab ce aka zaro aka ɗora mata. Sai dai ƙuruciya da haske tare da kyan fata ta hutu da Lailan tafi mahaifiyarta. Ya lumshe ido a hankali tare da kwantar da kansa cikin wuyanta ya sauke ƙaramin numfashi. Yana sake rufe ido cikin matsu-matsu yana tuno lokacin da ya ciro sadakin mahaifiyarta da ya biya wa amininsa. Ranar da aka ɗaura auren Mahmud da Zainab. Hannu ya kai a hankali ya rungume ta tsamtsam jikinsa, wani irin sabon ɗumin shigarta jikinsa na bin sa ko'ina. Don ko ita kaɗai ce take da matsayi daban-daban fiye da ɗaya a gunsa kaf rayuwarsa. Tana matsayin kyakkyawar rabo na alaƙar aure da ya ƙulla tsakanin amininsa da 'yar uwarsa da yake da aminci sosai da ita. Tana da matsayi na 'yar da ya biya sadakin mahaifiyarta da hannunsa. Sanadin haihuwarta ya rasa lafiyarsa ta zamtowarsa namiji. A kanta ya warke, wanda Allah ya yanke hukuncin a kanta zai fara sanin mace. Shi yasa a ranar da ta zo duniya ranar ya rasa lafiyarsa har sai da ta girma ta zama cikakkiyar mace a ƙarƙashinsa. Ga matsayi na matar da igiyoyinsa uku na aure suke kanta. Ita ce macen da ta fara saninsa kuma mace da ta fara ɗaukar cikinsa duk da ya ɓare ko a hakan ya samu tarihi ya samu rabo a duniya na ciki. Kwantar da kanta da ta yi a kansa da ke wuyanta ya sanya shi buɗe idanuwansa. Ya zuba mata yana kallon bakinta da ke saiti da nasa. Suna shaƙar numfashin juna. Light kiss ya bata kan lips ɗinta kafin ya tayar da ita cikin natsuwa ya ce, "Za mu fita, ki shirya." Gaban mirror suka nufa yana tsaye bayanta ta shirya cikin doguwar riga wadda shi ne ya yi mata odar su jiya ganin duka kayanta ƙananu ne babu na zuwa gurin abbanta. Makeup ta yi daidai yadda ta saba, bakin nan ya ɗauki hot red lipstick. Ƙamshinta da ke tashi a jikinta shi kaɗai ne yake jinsa. Saboda ya hana ta sanyawa da yawa matuƙar za ta fita, saboda jiya a asibiti duk inda ta motsa ƙamshinta kawai ke tashi. Yana birkita kansa. Fitowa suka yi ga breakfast nan jere a dining wanda A. Abdul ya yi oda. Suka zauna ta je ta ɗauko duk wani abin buƙata suka yi breakfast ɗin suka fito suka nufi asibiti. Shiru suka yi a motar hannunsu na riƙe da nata. Kowa na tunanin yadda zai haɗu da Abba musamman a yanayin da suke ciki. Kallo ɗaya Abban zai musu zai iya gano abin da yake faruwa da ita da Abba Turakin. Tunanin hakan ya hana ta natsuwa da sukuni. Tsananin kunyar Abban da Momin ma take yi, tana jin kamar za su gama gano abin da yake faruwa da ita. A hankali cikin natsuwa ya waiwayo ya ɗan kalle ta yana mai da hankalinsa kan wayar da yake taɓawa da hannu ɗaya. Cikin muryarsa mai natsuwa da kamewa ya ce, "All okay?" Numfashi ta ɗan sauke jikinta na mutuwa ta ce, "Tare za mu shiga gurin Abban?" Tambayar ta sanya shi ɗan kallon ta kaɗan tare da basar da yanayin ya ce, "No, za mu ijiye ki idan na dawo zan shiga." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali jin abin da ya ce, shi ma daman ba zai iya shiga da ita ba kunyar amininsa yake ji.
Ba zai iya kallon cikin idanuwansa ba bayan abin da ya shiga tsakaninsa da 'yarsa yanzu. Duk da ba zai ji komi ba idan shi kaɗai zai tunkari Muhammad ɗin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.